Saboda wannan abun kake kyautata mata. Da ta fara wannan tunanin, to ɓarakan da za ta biyo baya sai ya baka mamaki. Sai mace mai tsoron Allahn gaske za ta iya tsare kanta idan ta fara wannan tunanin. Daga nan kaga lalacewan aure ya zo. Kuskure na huɗu, kada ka kuskura ka gaya ma wani. Hausawa sun ce magana da ƙafafunta take tafiya. Akwai mazan da suke da al'adan duk abin da yake tsakanin matansu suna zama a majalisa su yi discussing da abokanansu. Ka ga wannan majalisan? Idan ma ka tsinci kanka Allah ya jarabce ka da zaman majalisa, to ya zama za ku yi hira ne na siyasa ko hiran da ta shafi abokantakanku. Ka raba kanka da hiran matanka a majalisa. Saboda akwai aurarraki da yawa da hakan ya kashe. Wani ma zai je yana hiran matan shi a majalisa ne, yana faɗan irin daɗin zama da ita da yake ji. Ka san abokin da kake tare da shi, zahirin shi ka sani, baka san zuciyan shi ba ko? Shi wanda kake gaya mawa ɗin. Da shaiɗan ya samu wani kafa a cikin zuciyan shi, shikenan fa zance zai canza. Ba za ka gane hakan ba sai wanda hakan ta faru da shi shine zai iya maka bayani. Dan in na ce zan tsaya in yi bayanin nan, wannan topic ne mai zaman kanshi. Zan cinye lokacina, in cinye lokacin ku kuma. Amma in Allah ya yarda, in kuka ci gaba da bibiyan mu, akwai lokacin da zan samu lokaci musamman in yi magana akan zaman majalisan nan. Kar ka kuskura matanka ta ƙi yadda da kai, ka je ka gaya ma wani abokinka ko wani ƙaninka ko wani wanka ko ‘yan uwanta ta ƙi yadda da kai. Ka san me hakan zai haifar? Kawai za ta yi tunanin to duk abin da ya, in dai har ka iya faɗan wannan, to duk wani sirri nata tsakaninta da kai a fili yake. A titi kake, a titi, sorry, a titi take, ka riga ka gama zubar mata da mutuncinta. Saboda me za ka yi haka? Daga nan za ta fara tunanin ta auri mijin da bai da sirri. Saboda na ƙi yarda da shi, ashe wannan zai iya gaya ma wani wannan magana? Kar ka ga an kwarari shekaru bata ji ba. Magana da ƙafafunta take tafiya.